Huɗubar yau mun gina ta a kan ratayar haƙuri ko dauriya da imani da kaddarar Allah da qada'insa. Duk wanda ya yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake da iko akan komai, babu abin da yake afkuwa sai da iliminsa, sai da ikonsa, sai da yardarsa, to tilas ya yarda da hukuncin Allah, ya karɓi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa. Kuma Allah ba a tambayarsa mai yasa ya aikata abin da ya aikata, mu ake tambaya. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayan ku bai yi imani ba sai ya yi imani da cewa duk abin da ya same shi na alkhairi ko sharri daga wajen Allah ne. Idan babu wannan, imani bai cika ba. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin mamaki da lamarin mu'mini, shi lamarinsa dukkaninsa alkhairi, kuma babu wanda yake da wannan sai mu'mini. Idan abin daɗi ya same shi sai ya gode, wannan godiyar sai ta sa wannan abin ya zama alkhairi a gare shi. Idan kuma abu ya same shi na kunci ko rashin daɗi sai ya daure ya haƙuri, wannan dauriyar sai ta sa wannan abin ya zama alkhairi a gare shi. Tilas mu imani cewa abin da ya same mu babu yadda za a yi kauce mana saboda Allah ya riga ya kaddara shi. Ba abin da ya kauce mana babu yadda za a yi same mu saboda Allah bai kaddara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da cewa dukkanin wanda yake da haƙuri ya daure to yana da nasara. Ubangiji idan yana son al'umma yana jarraba su, abin da yake buƙata a wajenmu idan ya jarrabe mu, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, muna fuskantar kwana 10 na Zulhijja. Wa'annan kwanaki 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu ranaku wanda aiki a cikinsu ya fi soyuwa a wajen Allah irin waɗannan ranakun guda 10. Sahabbai suka ce masa, ya Rasulullahi, har jihadi? Ya ce har jihadi, sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa gaba ɗaya ya tafi jihadi kuma bai dawo da ɗaya daga cikin wannan ba. Wato ya tafi dukiyar ta kare, ransa kuma ya shahada, to shi ne kaɗai ya fi soyuwa a wajen Allah, aikin sai fi wajen Allah akan aikin da ake yi a cikin wayannan kwanakin guda 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau a yawaita tahlili la ilaha illallah da tasbihi da takbiri, a yawaita faɗar subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar a cikin wayannan kwanakin guda 10. Muna roƙon Allah ya ba mahajjatan mu lafiya, kuma Allah ya yi ibada su, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. ثم اعلموا أن الله أمركم بشيء بدأ بنفسه وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على نبينا إبراهيم وعلى آل نبينا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على خلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعن آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وعنا معهم جميعا بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم من أرادنا بخير فاجعل خيرا على يديه، ومن أرادنا بسوء فاجعل دائرة عليه. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه ظاهرة وباطنة يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Amintacciyar muryarku.